Yan uwa, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Cikakken rahoton yadda aka gabatar da walimar sallah a Jami'atul Mustafa da ke Nijar, wanda yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Katsina suka gabatar. Sun saba gabatar da wannan walima ne ta sallah a duk shekara bayan sallah domin ƙara haɗa kai tsakanin yan uwa da ma abokan karatu. Bayan buɗe taro da addu'a, an yi karatun Alƙur'ani, sai kuma aka ba mawaƙa fili. Bayan kammalawa, Malama Kausar Zakariya ta yi bayani akan mai azumi bayan Ramadan, sai kuma gudunmawar matashi a addinin Musulunci wanda Bilkisu Lawal ta gabatar. Bayan kammalawa, an saurari jawabin Sheikh Yakubu Yahaya Katsina wanda ya gabatar ta hanyar na'urar sauraro, inda ya yi jan hankali akan matashi akan neman ilimi da kuma sadaukarwa. Sannan kuma ya ƙara bayani akan gudunmawa wadda matashi ya kamata ya riƙa badawa a addinin Islama. Bayan kammalawa, Malam Muhammad Habibu Annahawi ya gabatar da jawabin rufewa, inda Zakiya Jibril ta gabatar da jawabin godiya. Bayan kammalawa, an rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan wanda 'yar uwa Khadija Ibrahim Umar Malam Madori ta shirya, ni Aminatu Sani Tsafe na gabatar. Wassalamu alaikum, UG Channel TV.